Sun yadda akwai Allah, Nasara sun yadda akwai Allah, Musulmi sun yadda akwai Allah, kai har maguzawa sun yadda akwai Allah, sai dai san Allah ba, sai suka ɗauki wani abu suka bashi siffar Allah ko sunan Allah ko kuma aikin Allah, wanda shine ya kautar da su. Sannan al'aƙalu, hankali ma yana tabbatar mana akwai Allah, domin abin da hankali iya yadda da shi, shi sa nake rena hankali da tunanin masu cewa babu Allah. Ka ɗauko tsinken da ake sakace da shi bayan an ci tsire ko balangu ya makale a jikin haƙori, ka nemi profesan da ice babu Allah, ka ɗaga masa tsinken nan ka ce, "Profesa, wannan tsinken ka yadda ba wanda ya shi?" Ko ka ɗauki tushu wanda ake goge majina ko ake goge bayan gida, ka ce, "Profesa, tushin nan da ake goge tutu da shi, ka yadda akwai wanda ya shi ko ba wanda ya shi?" Zai ce a sosai akwai wanda ya shi. Wataƙila ma ya gaya maka kamfanin, ko ɗan China ne ko ɗan Indiya ko ɗan Najeriya ko ɗan wata ƙasa. To sai ka ce, "To kai kuma fa, in har wannan abun koge tutu ka yadda akwai wanda ya shi, to kai fa?" Sai ce, "A ni ko ba wanda ya ni." Ka ji wata irin ƙwaƙwalwa. Ka ɗauki abin da ya fi komai ƙasƙanci ka yadda ba lalle akwai wanda ya shi, ka ɗauki abin da yake da daraja kuma ka ce ba wanda ya shi. Ko ka ɗauko bal irin wanda ake nuna map ɗin nan na duniya, irin bal ɗin nan da ake nuna map ɗin duniya da ita, ka aje masa akan teburi, ka ce, "Wannan bal da aka nuna hoton duniya da ita, ita wannan bal ɗin akwai wanda ya ta?" Zai ce ƙwarai kuwa, watakila ma ya gaya maka kamfanin da ya yi. Sai ka ce, "To kuma ita duniyar da aka kwaikwaya ita kuma fa?" Sai ce ita ko ba wanda ya ta. Wannan ƙwaƙwalwa tana gaya masa shi, wannan bugagge ne. Duk wanda bai san Allah ba bugagge ne. Ka yadda mafi kaskancin abu akwai wanda ya shi, amma mafi daraja abu ka ce ba wanda ya shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Saboda haka ba wanda kwakwalwarsa take gaya masa ƙarya a duniya irin wanda yake cewa wai babu Allah, komai shi yayi kansa da kansa. Wani ma da ya tashi rashin tunani sai ya ce wai asalin mutum biri ne. Na ce, "To asalin birin fa?" Idan asalin mutum biri ne, shi ko biri mai asalinsa? Sai ce shi ma asalinsa mutum. Asalin biri mutum, asalin mutum biri. Sai ka ce, "To biri samamme ne ko rasashe ne?" Zai ce maka samamme ne. Duk samamme kafinsa akwai me? Akwai rashin samuwa. Rashin samuwa ya sunanta? Babu. To waye samar da shi daga babu? Wani sai ce, "A'a, to in ka ce Allah shi ya komai, shi kuma waye Allah?" Sai mu ce ka kwanto kanka ruwa. Idan misali kana son ka san Allah shi ya komai, to ka tsaya nan. In ka ce waye Allah, ka buɗe kanka ƙofar da ba za ka iya rufewa ba. Don an ce maka ga wanda ya Allah, sai ka ce shi ma wanda ya Allah shi kuma waye shi? In an ce gashi, sai ka ce to shi ma wanda ya shi ina yake? Ƙarshe ka buɗe wa kanka tambayar da ba amsa har duniya ta tashi. Bisa ka tsaya akan Allah shi ya komai, wallahu khaliqu kulli shay wa huwa bi kulli shay'in alim, ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Da mutum ya buɗe wa kansa wannan ƙofar ta shiga haƙƙin Allah, to ya kwanto wa kansa ruwa. Shi yasa imani bi wujudillah, cewa imani akwai samuwar Allah, shari'a ta tabbatar, hankali ya tabbatar, hissu ya tabbatar, ga abin da muke gani na yau da gobe ya tabbatar. An ce wani daga cikin waɗannan masu inkarin akwai Allah sai ya shiga aji wai zai koyar da yara ba Allah. Sai ya ce, "Yara, mu a ilmance ba ma yadda da abin da bai cika sharaɗi biyar ba. Dole ko dai mu gan shi da ido sai mu ce mun gan shi, ko mu ji shi da kunne sai mu ce mun ji shi, ko mu shaƙe shi da hanci sai mu ce mun ji shi, mun shaƙa, ko mu ɗanɗana shi da baki sai mu ce mun ɗanɗana, ko mu taɓa shi da hannu sai mu ce mun taɓa." Wani su ake kira hawasul khams: gani da ido, sunsunawa da hanci, ɗanɗanawa da baki, Saurare da kunne, taɓawa da hannu. To sai ce musu, wa ya ga Allah? Suka ce ba wanda ya gan shi. Wa ya ji shi? Suka ce ba mu ji shi ba. Wa ya ɗanɗana shi? Babu. Wa ya sunsuna shi? Babu. Wa ya taɓa shi? Babu. Sai ce to babu kenan. Sai wani yaro, yasa ake son yaro a bashi tauhidi kafin a tura shi makaranta. Sai ce ina da tambaya. Sai ce to yi tambayar ka. Shi ka san dama karatun malamin ne a tsaye, ɗaliban a zaune. Sai ce yara 'yan aji, malam yana da hankali? Ba da hankali. Ya za ka ce ba ni da hankali? Sai ce i, a cikin ajin nan wa ya ga hankalin malam? Aka ce babu. Wa ya taba hankalin malam? Aka ce babu. Wa ya ɗanɗana hankalin malam? Aka ce babu. Wa ya shaƙa hankalin malam da hanci, ko ya ɗanɗana hankalin malam da baki, ko ya ji hankalin malam da ido da kunne, ko ya ga hankalin malam da ido, ko ya taɓa hankalin malam da hannu? Da haka malam mahaukaci ne. Ita a shi ba mahaukaci ci da ai mu gani ba. Sai ka tabbatar mana ta hanya biyar ɗin nan, ka nuna mana hankalinka mu gan shi da ido, ko mu shaƙa shi da hanci, ko mu ɗanɗana shi da baki, ko mu ji shi da kunne, ko mu taɓa shi da hannu. To da haka jama'a, malam ba shi da hankali, ce malam ba shi da hankali. Ta akwai abin da yake ilimi. Su waɗannan abubuwan guda biyar da ake cewa sai abin da suka gani aka yarda da shi, dukansu suna ƙarya. Kuma ni ma na ga ƙaryarsu duka biyar ɗin. Ido in ka dogara da shi zai maka babban ƙarya da baka taɓa jin irin ta ba a duniya. Na je Lagos bakin teku, da na tsaya haka daidai yamma sai na hango abu biyu. Na farko na ga rana za ta fada cikin tekun, sannan kuma na ga da tekun da sama sun haɗe. Wannan shine abin da ido na ya gaya mun. To ne gaskiya? Da abin da ilimi na ya nuna mun cewa tekun nan tsakaninta da sama akwai nisa, rana ba cikin teku take fadawa ba, amma da na tsaya na hango, sai na hango rana za ta fada cikin teku, sannan tekun da sama sun haɗe. Abin da idona ya gaya min kenan. In na dogara da idona a nan zan ce lalle da na je Legas na tsaya a bakin teku, na ga rana ta fada cikin teku, kuma na ga ruwa da sama sun haɗe. Don iya abin da idonka zai iya hangowa kenan. Sannan ka ɗaga kanka sama, ido zai ce maka sama shuɗiya ce. Shuɗiya ce? Iya ƙarfin abin da idanka. Sannan zai nuna maka rana ba tafi abin da za ka saka shi a cikin kwano ka rufe ba. Abin da idanka ya nuna maka kenan. Sannan da na hau jirgin sama aka fara ɗagawa, ina hango motoci, tun ina hango sai suka dawo kamar kiyashi. Daga nan idona ya ce min kowace mota girmanta kamar kiyashi, ban ma ga mutumin da ke ciki ba saboda nisan da na ba na hango mutum. Sai in ce ba mutum tunda ya yi nisa na daina gano shi da ido. Kaga a nan ba za ka dogara da ido ba, da me za ka dogara? Da ilimi. Sannan kunne, jirgi zai zo ta gabanka ya wuce da gudu, ka ji ƙara ta dame ka, amma da ya yi nisa inda ya wuce limit ɗin da kunnenka zai iya ji, sai kunnenka ya ce maka jirgin can baya ƙara. In ka dogara da kunnenka za ka ce jirgin can da ya yi nisa baya ƙara. Wannan ku kunnenka ne ya gaya maka haka saboda abin ya wuce iya jinsa. To da ilimi za ka yi amfani yana ƙara, ko ko da abin da kunnenka ya gaya maka yanzu cewa baka jiwo ƙararsa baya ƙara? Da ilimi. Kaga anan kunne dole ka watsar da jinsa, dole ido a can ka watsar da ganinsa. Sannan akwai murar da za ta kama ka, a zo da turare a fesa, kowa ya ce ya ji ƙanshinsa, sai ka ce baka ji ba. Kasancewan kana mura, hancinka baya jiyo maka ƙamshi. In za ka dogara da shi za ka ce me? Za ka ce turaren nan baya ƙanshi. Amma in za ka dogara da ilimi za ka ce turaren nan yana ƙamshi, wata matsala aka samu a hanci na baya jin ƙanshin. Akwai yanayin da za ka samu na rashin lafiya fa, ruwan daɗi za a zuba ma a baki ka ji yana ɗaci.
Idan zaka dogara da bakinka a lokacin, zaka ce ruwan nan ɗaci yake, sai a ce a'a, baka da lafiya. Irin waɗannan ba su da lafiya. Baka da lafiya, akwai bukatan ka ga likita. Likitan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai nuna maka yadda zaka tsira. Saboda haka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ilimi shine a gaba. Ilimi shi yake tabbatar mana da cewa akwai Allah subhanahu wata'ala. Sannan duk abin da muke gani a duniyan nan wanda waɗancan suka kasa gano wa ya yi su, to Allah ne su. Allah ne kuma ya yi waɗanda suka yi abin da suke cewa akwai wanda ya su ɗin. Sun yadda wanda ya toilet paper ba wanda ya shi, amma wanda ya toilet paper ɗin, ita toilet paper akwai wanda ya ta, amma wanda ya ta ba wanda ya shi. Sun yadda jirgin sama akwai wanda ya shi, amma wanda ya jirgin sama kuma babu wanda ya shi. Sun yadda mota akwai wanda ya ta, amma wanda ya mota wai ba wanda ya shi. Sun yadda alƙalami akwai wanda ya shi, da bairo da takarda akwai su, amma wanda ya yi wanda ya yi su kuma babu shi. Babu rashin hankali da taɓewa irin wannan. Saboda haka man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Saboda haka wannan shine tabbatuwar akwai Allah subhanahu wata'ala, wanda shine matakin farko. A fillahi shakkun, yanzu a yi shakka cikin